Neman taimakon Allah a samu.
NTA Sokoto has been a force to be reckoned with in our day-to-day affairs. Apart from production of news and variety of programs for education and entertainment, NTA Sokoto also produces jingles and adverts for political rallies, business promotion, religious gatherings, and other social events. The station informs the general public that payment for its services can be done in cash or by barter. For inquiries on advert, coverage, and sponsorship, simply visit our office at Garba Muhammad Road, Runjin Sambo, or call the following numbers: 080 65 10 5706, 070 63 12 6327, or 090 36 35 4852. NTA Sokoto, determined to making your day fulfilled.
Murna muka kai sarkin musulmi Muhammadu Sa'adu ya gadi Ali Abubakar. Alhamdulillahi, mun gode Allah, kai ne sarki na 20 a birni daular Usmaniya gaba ɗai, kai a babban muka gadi gadon mai martaba. Mutuwa mai yanke ƙauna da duk kake son mutum bai tsayawa in ta zaka. Mutuwa mai ɗauke shi ɗaya da duk kake ƙin mutum yan mutu sai kai ka mutu. To don haka yanzu mi yau rage sai mai addu'a ta yi idan mun tuna Sarki Maccido. Allah ka yahi wa tsohon sarki na yanzu, Allah daɗa mai martaba. Kuka muke yi, mun yi kukan rashin Sarki Maccido, yanzu murna muke, kuka ya wuce. Domin sarautar tana nan ta yi.
Sokoto dai ta samu wato hatsarin jirgi har guda biyu a cikin satin da ya gabata, wanda wannan ya sa mutane cikin damuwa kan yadda ake safari, wato ake sufuri ta hanyar ruwa. Sai dai gwamnati, wai hukumomi, sai dai hukumomi da wato masu ba da agajin gaggawa na ƙoƙarin ganin cewa an wato ceto ko kuma gano waɗanda suka ɓata. Ranar Hausa ta shekarar 2025 ta mayar da hankali ne kan ci gaba da amfani da wato abubuwan da aka gada na Hausa, inda kuma masani kan ilimi ya yi kira ga shugabanni a ƙasar nan da cewa a ci gaba da yin amfani da harsunan gida wurin koyar da wato ɗalibai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin fassarar labarun NTA Sokoto a yau, wato 2 ga watan Rabiu Awal shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ya zo daidai da 26 ga watan 8 shekarar 2025. Sai dai kar ku manta, wato za ku iya kasancewa tare da mu ta shafinmu na sada zumunta na Facebook at NTA Sokoto wato news update, ko kuma shafinmu ɗaya na sada zumunta na YouTube at NTA Sokoto livestream. Da fatar an wani lafiya. Sunana Nuruddin Abdullahi Adili. Jihar Sokoto dai wato ta ƙara samun Wato hatsarin jirgin ruwa a cikin sati ɗaya, wanda wannan wato ya zama wata babbar sanadiyar barazana ga al'umma, kuma wato ya sa mutanen jihar cikin damuwa kan yadda ake amfani da hanyoyin ruwa. Wannan hatsarin kuwa ya zama wani abun damuwa, wato kamar yadda muka faɗa a can baya, sai dai gwamnatocin jiha da na ƙananan hukumi na iya nasu ƙoƙari, da ma wato hukumar nan da ke ba da agajin gaggawa na ganin an gano waɗanda suka ɓata. Abdullahi Umar Umar Lalu na ɗauke da cikin wannan rahoton.
Jihar Sokoto ta sake shiga cikin jimami bayan afkuwar haɗurran jiragen ruwa guda biyu a cikin mako ɗaya kacal. Wannan mummunan lamari, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane tare da salwantar da amfanin gona, ya ƙara shiga cikin dogon tarihin afkuwar haɗurran jiragen ruwa a kan hanyoyin ruwa na jihar Sokoto. An kammala aikin ceto. Wasu daga cikin wayanda suka tsira sun bayyana yadda aka cika jiragen da fasinjoji fiye da kima, kuma ga shi ba su sanya rigar ceto ba, wato rigar ruwa. Duk da cewa an iya ceto wasu, wasu kuma ba su samu nasarar tsira ba. Ga iyalan da abin ya shafa, wannan masifa ba wai lissafin yawan wayanda suka mutu ba ce, illa dai hasarar uba, uwa da kuma 'ya'ya waɗanda rashin su zai bar ramin da ba za a iya cikawa ba a cikin gidaje da kuma al'ummominsu.
Lalle ina da 'yan uwa guda biyu, ɗaya kuma Allah ya ƙaddari ba a samu ganin shi ba tun lokacin da abin da ya faru.
Wannan al'amari aikin Allah ne, haka Allah ya so da wannan al'amari. Don da an daɗe ana yin wannan al'amari a wannan kwatar, wannan abin bai taɓa faruwa ba.
Mun zo da jirgi, sai taguwar iska ta ruwa sai ta bugo cikin jirgin, sai ya noce.
Hukumomin da abin ya shafa irin su NEMA, NIWA da kuma SEMA tare da sauran hukumomi sun kasance a wuraren haɗurran domin gudanar da aikin ceto da kuma bayar da taimako ga waɗanda abin ya rutsa da su da iyalan mamatan. Gwamnatin jihar Sokoto ma ta ziyarci yankunan da abin ya shafa, ta yi ta'aziyya ga iyalan da suka rasa 'yan uwansu tare kuma da raba kayayyakin tallafi. Sai dai ga mazauna da ke dogaro da hanyoyin ruwa wajen zirga-zirga a kullum, wannan rashi ya sake zama tunatarwa akan buƙatar gaggawa da samar da tsare-tsaren kariya masu inganci tare da tabbatar da bin dokoki domin kaucewa sake afkuwar irin waɗannan masifun. Daga Sokoto, Abdullahi Umar Ilalu, labarun NTA.
Jam'iyyar African Democratic Congress, wato wadda aka fi sani da ADC dai, ta ce za ta kawo ci gaba a faɗin ƙasar nan idan ta samu nasara. Shugaban jam'iyyar ne, wato Faruk Muhammad Umar, ya bayyana haka lokacin da ya kai ziyarar wato ban girma ga ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar haɗakan ta ƙasa, Sanata Abubakar Umar Gada, a gidansa. Ga wato rahoton da muka haɗa muku akan wannan. Shugaban jam'iyyar ADC na jihar Sokoto, Umar Muhammad Faruk, ya bayyana cewa ita wannan ziyarar da suka kawo sun kawo ta ne domin samun haɗin kai tsakanin magoya bayan jam'iyyar. Shugaban ya ƙara bayyana cewa ita wannan ziyarar wato ita ce ta farko da ya kai wa shugabannin haɗaka na ƙasa domin ganin sun haɗa kai domin samun nasarar jam'iyyar.
Mu abun alfahari ne gare mu cewa mu jihar Sokoto mun samu kamar Gada, don mun san aiki za a yi, za a yi abu tsakani da Allah. Saboda haka nan mu a jam'iyyar ADC ta jihar Sokoto shirye muke mu anshi duk wanda ya zo da shi a matsayin coalition, mu yi aiki da shi 100%.
Sanata Abubakar Umar Gada ya bayyana cewa haɗuwa da shugabannin jam'iyyar wata haɗuwa ce wadda za su yi domin ƙara ba da goyon bayansu ga shugabancin jam'iyyar na jihar Sokoto. Shugaban na haɗaka na ƙasa ya ƙara bayyana cewa za su ƙara yayata wannan jam'iyyar tsakaninsu da magoya bayansu domin ganin sun samu nasara.
Shata a cikin misali shi ke cewa kasuwa ba yawan runhuna ba, a kasuwa mutane. Yawa, saboda haka a yau ADC ta yi rawar gani, kuma Allah ya zaɓe ta zaɓi na kanshi, da cewa da daman jam'iyyu na adawa sun so su zama su ne ainihin tubali ko kuma farfajiyar da 'yan adawa za su haɗu, amma wannan sa'a da dama Allah ya kai je hana ma kowa, ya kawo ta ga ADC. Muna fatan insha Allahu ga fuskokin da na gani da kuma sani, Da insha Allahu jihar Sokoto tana da shugabanni cancantattu waɗanda yake insha Allahu za mu aiki tare.
Daga ƙarshe, shugaban haɗaka na ƙasa na jihar Sokoto, Abubakar Umar Gada, ya shirya walimar cin abinci tare da jagororin jam'iyyar na jihar a gidansa da ke Sokoto. Daga
Domin ganin an samu nasarori a gehen ilimi, wani masani ya bayyana cewa dole ne a yi amfani, ya kamata a yi amfani da harsunan cikin gida wurin koyar da ɗalibai domin samun nasara da kuma ci gaban wannan ƙasar. A cikin wannan rahoton, Lawali Salihu Sabon Birni ya duba muna ranar Hausa ta wannan shekara ta 2025 da abubuwan da ya kamata a ce an yi da kuma wato al'adu da kuma ci gaba da amfani da al'adu a wannan ƙasar. Ga rahoton da ya haɗa muna akan wannan.
Kasancewar asalin Hausawa ya kasance ne daga Hausa bakwai, wanda yawancin Hausawar na arewacin Najeriya da kuma kudancin jamhuriyar Nijar. Hakan dai ya sa yaren Hausa ya ci gaba da zama yare da ke da ɗaukaka a Afirka. Abdulbaki Jari ne dai ya haɓaka bikin na ranar Hausa ta duniya a shekara ta 2015, wanda tun daga lokacin akan ci gaba da bikin a dukkan faɗin duniya a 26 ga watan Agusta na kowace shekara, wanda manufar dai shine ci gaba da adana al'adun Hausawa. A nan Najeriya, fiye da mutane miliyan 53,700,000 dai ne ke yin yaren na Hausa, wanda daga cikinsu miliyan 35 Hausawa ne, wanda uwayensu da kakanninsu Hausawa ne, sannan miliyan 20 kuma daga cikinsu waɗanda kuma su ma Hausawa ne ba ainihi na asali. Duk da yake harshen na Hausa ba harshen da ake amfani da shi ba ne a madafun iko da wuraren gudanar da al'amuran gwamnati da makamantan hakan, amma dai harshen na Hausa ya ci gaba da taka muhimmin rawa wajen al'amuran da suka jibanci ilimi da kasuwanci da kuma kafafen yada labarai da makamantan hakan.
Ya kamata a ce babban harshe ne a duniya, saboda yanzu muna da harsuna 7,500 duniya. Hausa ita ta 12. Ita ta 12 daga cikin harsuna 7,500. Da haka sai ganin babu abin da wajibi illa a tilasta koyon harshen uwa wajen karantar da yara physics, chemistry, biology, technology, komai. Matuƙa aka sa cikin kimiyya, aka sa cikin harkokin karatu gaba ɗaya, an ƙare da ilimi kuma an ci nasararsa.
A gane cewa al'adunmu ba wai kawai kiɗi da rawa ba ne da sa tufafi irin na Hausa ba shi kaɗai ba ne. Lokaci ya canza, duniya ta canza, Najeriya ta ci gaba. Ya kamata mu gane cewa shin wanne gudunmuwa muke bayarwa ga tattalin arzikin Najeriya. A gane cewa wajenmu ilmi ya kai kashi nawa cikin 100.
Domin ci gaba da adana al'adun na Hausawa, hakan ya zama wajibi na ganin cewa an ci gaba da yin hakan domin ganin cewa al'adun zuwa ga zuri'ar Hausawa har ma waɗanda ba a haife su ba domin sanin al'adun nasu da Hausa.
Alhamdulillah, ƙungiyar mu ta Hausa Fulani muna taya da ainihin al'adu wanda mahiyawancin al'adunmu na Hausa Fulani gaskiya suna taya da addinin mu. Alhamdulillah, mahiyawancin wannan matsala muke samu wallahi barin al'adu na.
Mun san illar da aka tattare ga warewa da kuma batanci ga wani kabila abu ne wanda bai da tasiri ga zamantakewa ta alheri. Tun kakannin kakanni da uwaye mun gadi zaman lahiya, ba taɓa faɗa ƙasashenmu ba. Kuma adalci ke tabbatar da zaman lahiya. Ba mu da tsangwama, ba mu da bambanci tsakanin kowane kabila.
Wannan ne dai ya sanadiyar a kowace ranar da ake bikin ranar Hausa ta duniya akan baje al'adun Hausawa, wanda hakan na da manufar jaddada muhimmancin da Hausawa suka taka shekaru da dama, wanda ya tasiri ainu na ciyar da al'umma gaba da kuma yaɗa yaren na Hausa a cikin al'umma. Taken bikin na ranar Hausa ta duniya ta shekara 2025 dai shine Watan Hausa, watan da aka haɓaka abubuwan al'adun Hausa da suka cibanci inganta yaren na Hausa a cikin al'umma. Daga Sokoto, Lawali Salo Sabon Birni, labaran NTA.
Lawali, a sauka lafiya. Sojojin saman Najeriya da ke jihar Sokoto sun shirya wasar ƙwallon ƙafa tsakanin jami'anta. Wannan kuwa ya zo ne domin ganin an samu wato su zama faɗake a kowane lokaci domin aiwatar da ayyukansu. Wannan wasar ƙwallon ƙafa kuma har wa yau an shirya ta ne domin samun haɗin kai tsakanin jami'an da kuma wato a lokacin da kuma za ta aiwatar da ayyukanta. Shi kan shiga rahoton da muka shirya muku a kai.
Ita dai wannan wasar ƙwallon kafan da sojojin sama suka shirya, wato an shirya ta ne tsakanin sashe-sashe na sojojin saman, kuma an shirya su ne domin ganin horaswa da wato kuzari tsakanin ma'aikatan. Wato an kirkiro wasannin ne domin ya zama kowane lokaci sojojin na sama a farke suke domin ci gaba da ba da kariya kamar yadda dokokin ƙasa ta tanadar musu aiwatar da ayyukansu. Wasan ƙwallon kafa dai irin wannan wato ana shirya ta ne ga sojoji domin ganin cewa a kowane lokaci su zama a farke.
Ana wannan wasan ne saboda unit ta samu ta je ta yi wakilci a command level, because kowane unit za su ba da team wanda zai je ya wakilce su a buga wasa, saboda a samu waɗanda suka zama zakaru a command har a je a headquarters level.
Har wa yau, wato ita wannan wasar ƙwallon kafan dai wata hanya ce da sojoji suke amfani da ita su zama kowane lokaci a shirye suke ko da ta kwana.
Muna godiya ga shugaban Nigerian Air Force, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, da ya ba mu dama kuma ya ba da abubuwan da za a aiki da su, sai kuma godiya ga shi kuma shugaban command namu, Air Vice Marshal Obeya, wanda ya ba mu ƙarfin gwiwa mu yi wannan al'amari.
Wasar ƙwallon kafan dai an karasa ta ne inda ƙungiyar wasa ta ba ta samu nasara akan ƙungiyar wasa ta A da cin gwalagwalai har guda biyu. Haka kuma ƙungiyar wasa ta C kuma ita ce ta zo ta uku, inda aka ba ƙungiyar wasar ƙwallon ba kofi da kyautar kuɗaɗe. Sa'annan ƙungiyar wasa ta A da C kuma aka ba su kyautar kuɗaɗe. Daga Sokoto.
Jama'a, iya tanadin da muka yi muku kenan a wannan yammacin, sai dai za ku iya aiko mana sakonninku dangane da yadda muke yada mu da labarunmu domin mu inganta su. Har wa yau kar ku manta, za ku iya bin mu kai tsaye da inda kuke a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na Facebook at NTA Sokoto News Update. Haka kuma za ku iya kasancewa da mu kuma ta ɗayan shafinmu na sada zumunta na YouTube at NTA Sokoto Livestream. Mun gode ƙwarai, bisalam.
On the news tonight, two separate boat mishap in Sokoto within a week claimed lives, raising fresh concerns over waterway safety as authorities and emergency agencies intensify response efforts. Hausa Day 2025 focuses on preserving Hausa heritage. Education experts urge the adoption of native language to improve academic performance in Nigeria. Good evening and welcome to NTA Sokoto News. Today is the 2nd of Rabiu Awal 1447 after Hijrah, which is also the 26th of August 2025. You should remember that you can watch this news live on our social media handle on Facebook at NTA Sokoto Update and on YouTube at NTA Sokoto Live Stream. I am Sophia Abdullahi.
Sokoto State has once again witnessed accidents on its waterways as two separate boat mishaps in the space of one week claimed lives and left families in grief. The accident have renewed concern over safety on river transports, even as government and emergency agencies step up response. Abdullahi Umar Illalu reports.
Sokoto State is once again in mourning following two separate boat mishaps recorded within the span of one week. The accidents, which claimed lives and loss of farm produce, add to a long history of recurring boat disasters on the state's waterways. The search and rescue operation has ended. Survivors recall how the boats were overloaded, with many passengers struggling without life jackets. While some were rescued, others could not be saved. For the bereaved families, it is not about numbers. It is about fathers, mothers and children whose absence will leave lasting pain in their homes and communities.
Lalle ina da 'yan uwa guda biyu.
Two of my brothers were involved in the incident.
Ɗaya kuma Allah ya ƙaddari ba a samu ganin shi ba tun lokacin da abin da ya faru.
One was rescued alive and the other one is yet to be seen.
Wannan al'amari aikin Allah ne. Haka Allah ya so da wannan al'amari.
It's a very huge loss to the community, but we have taken it to be from God.
Don da an daɗe ana yin wannan al'amari a wannan kwatar, wannan abin bai taɓa faruwa ba.
Mun zo da jirgi, sai taguwar iska ta ruwa sai ta bugo cikin jirgin, sai ya noce.
Officials of the National Emergency Management Agency, the National Inland Waterways Authority, the Sokoto State Emergency Management Agency and other relevant bodies were at the site coordinating rescue efforts and extending support to survivors and relatives of the victims.
A boat or a canoe that is carrying about 30 being overloaded with 50%, then seven motorcycles, vis-a-vis a lot of, I can say this is ignorance, this is negligence.
Without passenger manifest and without life jacket. If they are on board with the life jacket, I'm sure the people to be rescued would have been much more.
The Sokoto State government also visited the affected areas, commiserated with the victims' families and provided relief materials. But for residents who rely daily on river transport, the sorrow of these losses is a stark reminder of the urgent need for stronger safety measures and effective enforcement to prevent further mishaps. From Sokoto, Abdullah Umar Ilalu, NTA News.
The African Democratic Congress ADC has assured Nigerians of an even development as part of measures to ensure sustainable growth of the country. The Sokoto State ADC chairman stated this during a visit he paid to the ADC National Coalition leaders, Senator Abubakar Umar Gada, at his residence in Sokoto. Nuruddin Abdullahi Adli has more.
The visit by the Sokoto State ADC Chairman Umar Muhammad Farouk was aimed at fostering unity and social cohesion within the party. The chairman also explained that the visit was first of its kind to the National Coalition leader, adding that the party is working round the clock to ensure its success.
We are going to support him and his people.
Senator Abubakar Umar Gada, while responding to the chairman, described the meeting as a formal one where everyone rallies under the leadership of the state chairman Umar Muhammad Farouk. The ADC National Coalition leader pledged to collaborate with the party executive in projecting the manifestos of the party to its supporters.
Crave on the indulgence of my people in the state and the EXCO to wait for the time when the coalition leader of the state, Senator Aminu Waziri Tambuwal, and myself will sit down and then flag off this membership registration. Will invite the national leadership, the zonal leadership, and then the state stakeholders to come and witness the grand occasion of the flag off.
The meeting ended with a lunch hosted by Senator Gada at his residence in Sokoto. Nuruddin Abdullah Adili, NTA News.
Toward enhancing the learning process in academic institutions across Nigeria, an education expert has advocated for the use of native language in academic disciplines to make learning more effective and successful. In this report, Lawali Salihu Sabon takes a look at the Hausa Day 2025 and how it promotes and preserves the traditions, culture, and values of Hausa-speaking communities in Nigeria.
Originating from Hausa Bakwai, the Hausa-speaking community now spread across northern Nigeria and southern Niger. Hausa remains one of the most influential languages in Africa. The Ranar Hausa ta Duniya, World Hausa Day, was founded by Abdulbaki Jari in 2015. Since then, it has gained global recognition and is celebrated every year on August 26, dedicated to promoting and preserving the Hausa language, culture, values, and traditions. More than 53.7 million people speak Hausa, about 35 million native speakers and 20 million second language speakers in the region. Although not an official language in Nigeria, Hausa serves as a provincial language in the north, playing a major role in education, commerce, and media.
The Hausa people should realize that economically we have to work very, very hard to make our economy better so that we can compete with other tribes in Nigeria.
Preserving these values and traditions is considered critical, especially in passing them down to younger generations yet unborn.
Different ethnic groups, Nigerian nationals, they are part of my community and they are part of the development of my community. So we recognize the significant contribution of multicultural settings that are domiciled within my district domain.
This explains why Hausa Day is celebrated annually with rich cultural activities, reaffirming the legacy of people whose language, traditions, and values have endured for centuries. The theme for Hausa Day 2025 is a month of Hausa language activation and cultural celebration in Sokoto. Lawali Salo Sahambirni, NTA News.
The Nigerian Air Force has organized a football competition to keep its personnel physically and mentally and emotionally prepared for their responsibilities. The initiative also aimed to promote teamwork, discipline, and overall well-being among NAF personnel. Nuruddin Abdullahi Adli was there and has more.
The Nigerian Air Force Intra-Unit Football Competition was organized to promote physical fitness and morale among its personnel. The initiative also demonstrated the NAF's commitment to its core mandate of defending Nigeria's airspace by keeping officers mentally alert, physically fit, and emotionally resilient. Sport like football not only strengthen discipline and teamwork, but also boost morale and help personnel manage stress.
This intra-unit sports competition is organized in order to prepare the units to participate in intra-command sports competition, because in intra-command sports competition, each unit will present a formidable team to win, so that the command will also be able to have their own team to represent them at the Nigerian Air Force Games. So even without this competition coming ahead, we've been preparing football. I think yes, day before yesterday we conducted a volleyball competition and table tennis and other sports, so that in order to keep the personnel alert, morally alert, sound, and also ready to carry out their assigned duties.
The competition equally underscores the NAF's dedication to maintaining a high level of operational readiness and effectiveness.
I also use this opportunity to thank the Chief of Air Staff for giving us the opportunity and the resources to carry out this competition. We are able to succeed with the support of our Air Officer Tactical Air Command in order to organize and succeed in this competition.
The competition ended with Team B emerging victorious, defeating Team A by 2 goals. Team B received the trophy, while Team C secured third place, while all participating teams were awarded cash prizes. In Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, NTA News.
Well, viewers, that is the size of our news package tonight. You can always send us your feedback on our programs and services to enable us serve you even better. You can always visit us on our social media platform on Facebook at NTA Sokoto News Update and on YouTube at NTA Sokoto Livestream. Well, that is the news tonight. Thanks for watching and good night.
Welcome to an experience designed to give you comfort, a conventional hospitality which is not only spacious and comfortable and safe, but one with a unique expression of class. Pinnacle Guest Inn and Resort Located in the Tamaje area of Sokoto State, is a leading resort in today's luxury. When you step into our reception, you experience the confidence of a serene atmosphere. Our bedroom spells royalty, inviting and executive, economically designed, taking into account the anatomical curvature that reduces stress. Besides being comfortable, it is aesthetically appealing. Our pride lies in providing you with a mouth-watering three-course meal in our exotic restaurant with a touch of local, intercontinental and snacks moment. Pinnacle Guest Inn and Resort present a world-class seminars, air-conditioned conference rooms capacities to suit your seminars, conferences and meetings. When you step into our swimming pool area, the view will leave you breathless. For bookings and reservations, please contact Pinnacle Guest Inn and Resorts on the following lines: 070 34 66 0070 or 081 3301 1117.
Littafin Hisnul Muslim, wato garkuwan musulmi, daga cikin zikirorin Ƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kada ku manta, a kowane mako akwai shirin Hisnul Muslim tare da Prof. Isa Ali Pantami a gidan talabijin na NTA Sokoto. Wannan shiri na addinin Musulunci yana zuwa ne domin tunatar da mu muhimmancin addu'o'i da kuma yadda za mu gudanar da su a rayuwarmu ta yau da kullum. A tuna, duk ranar Asabar da ƙarfe 10 na dare a tashar NTA Sokoto. Kada ku bari a baku labari.
Dukkan abun da ya dame ka, kake neman kariya daga wurin Allah, ko wani alheri da kake nema, to akwai hanyoyi da musulunci ya tsara ne yadda ake neman taimakon Allah a samu.
Mom's Pride Seasoning Cubes, now available in Kayan Miya flavor, a perfect blend of ingredients like garlic, ginger, onion, clove, and many more.
Chakwai.
Mom's Pride Kayan Miya, Mom's Pride Daddawa, and Mom's Pride Beef Flavor. Mom's Pride. Share the pride.
Masu kallon mu, barka da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Majalisa, wanda kan zo ma mai kallo daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA, da ke a nan Sokoto. Wannan satin za ku ji ƙudurorin dokar da aka gabatar a wannan majalisa ta dokoki da ke.